Baba Suda, Sarkin Labari.
Wai ashe tana jin haushi shiru kawai te, mai gidanta da ya kwalliyar sallah ficewa ya bar gidan bai zauna ta ga kwalliyar ba, kuma bai tafi da ita yawon sallar ba.
Wala an sha wankan sallah wallahi, amma fa ba da ni aka tafi ba. To maman ne mu ce sai mun bi shi?
To ita dai wata cewa te bata yadda ba manti ta yi wa nata sai da ta bi shi, saboda gudun sharrin yaran ‘yan matan nan na zamani masu ɗan banzan iya yin tsiya.
Mun yi yawo da shi saboda akwai 'yan mata yanzu a garin nan. Ga suna to ina kishin abuna ban bari ya fita shi kaɗai ba.
To ita kuwa wata wai nata mai gidan ma kwata-kwata bai yi kwalliyar sallar ba, haka ya ta zama a gida da ‘yar daƙa-daƙar jallabiyarsa tun ta zuwa sallar asham da tahajjudi.
Tun da ya kwalliya ya saka jallabiya ne ya je dawo, bai ƙara kwalliya ba. Ki gan shi ya yi dressing yadda kowa yake yi, bai damu da shi ba.
To, ko da dai wani magidancin ya ce wai shi bai yi hakan ba.
Me amfanin ɗinkin da aka yi? Ai hakan ba za ta sama yiwuwa ba ka sani.
Amma fa sai dai wani ya ce shi fa gaskiya hakan take.
Ai ko ta ba zai ga sa lafiya ba. Tsohuwa ce ma ta fi shekara 5 nake sa ta kuma.
Sallah guda fa.
Wane mutum tunda za ta yi sallah ai mai kyau ce.
Su kuwa dakarun Hizba, kwantan ɓauna suka yi za su kama wani da motar barasa ya yi lakura cikinta, kuma suna kama shi ta ƙugu sai gashi ya yi musu haka-haka.
Eh wallahi, wallahi haka haka wallahi. An go aka aka wallahi.
A hannu guda kuma, wai ashe uwar tuwo ta ji kiran da aka yi mata ajiya.
Ina kuɗin baki gama sa mata abincin ba ne?
Kuma da yake take Juma'ar mako ɗaya bayan sallah ƙarama, limamai sun huɗubar gargaɗin kada ungulu ta koma gidanta na tsamiya.
Ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan Ramadan ya tafi, Ubangijin Ramadan shine Ubangijin sauran watannin nan guda 12 da muke da shi.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, muna da cikakkun rahotannin har ma da wasu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabun ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a 7 ga sallah ƙarama. Kuma kan mu tsindima cikin shirin, ku zo mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar shirya jarrabawar shiga jami'o'i JAMB ta ce masu rubuta jarrabawar kimanin 60,000 ne suka gamu da matsaloli a cikin kwana biyun da suka wuce. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar Dr. Fabian Benjamin ne ya bayyana haka bayan rangadin wuraren da ake rubuta jarrabawar a Alhamis ɗin nan a Abuja. A nan ma gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin 1 ga watan Mayu a matsayin hutu a ƙasar nan domin bikin ranar ma'aikata ta ƙasa. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ne ya bayyana hakan a madadin gwamnatin tarayya a yau Juma'a. Tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta Kano Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya tabbatar da karɓar naira 5,713,891 daga cikin asusun gwamnatin Kano. Barista Muyi ya karɓi kuɗin ne daga bankin GT bayan da wata kotu ta bayar da umarnin biyan sa haƙoƙinsa da gwamnatin Kano ta riƙe bayan ta dakatar da shi daga shugabancin hukumar ba bisa ƙa'ida ba. Jim kaɗan bayan karɓar haƙƙin nasa kuma wani sabon umarnin ya fita daga kotu kan cewa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki Muhuyi Magaji Rimin Gadon a matsayin har yanzu shine shugaban hukumar.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Khadija Ishaq Muhammad da za ta karanta wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda kwastomomin uwar tuwo mai garau-garau suka yi kiran ta dawo hutun sallah ta bar su suna cin garin kwaki da gyaɗa.
Ya kamata dai masu abinci ku tausaya ku dawo. In ji saƙon Hidaya Abdul. Allah ya hore wa samari su yi aure su dinga cin na gida. Saƙo daga Furaira Nasir Kabu. Gaskiya rashin fitowar masu abinci ya jefa mu cikin wani hali, musamman ma idan muka fita wajen aiki. Saƙo daga Suleiman Silalla ɗan Maliki. Masu abinci a taimaka a fito, domin dai yanzu an ga muhimmancin ku. Saƙon Halima Ƙarfi. Saƙon Bilkisu Kunkumi cewa ta yi, to mai tuwo gaba ta kaiki, Allah ya ƙaro ciniki. Masu abinci ku ja ajinku, domin dai kuna da mahimmanci. Saƙon Abubakar Zangon Buhari. Yusuf Auta cewa yake masu abinci ku kawo ɗauki, domin samari sun gaji da cin garin kwaki. Baba Suda gaskiya aure yayi domin ni ban san ana wahalar abinci ba, sai dai ma abincin ya jira ni. Saƙon Suleiman Dawaki. Baba Suda gaskiya jiya yunwa ta wahalar da ni, na shiga wani hali. Sako daga Dahiru Ahmad. Aini tun da na nema abinci ban samu ba, girkawa nake da kaina. Sako daga Lado Suleiman.
To wai ashe uwar tuwon ta ji kiran da aka yi mata ajiya.
Ina kuɗin baki gama sa mata abincin ba ne?
Kinga, ke ba za ki zuba mun bake da na bawa kuɗin ba?
Gasu nan sun dawo sun fara sayar da kaya. Sun ji kira sosai mana tun da gashi yanzu har mun zo gurin masu abincin mun tsaya za mu saya.
To madalla uwar tuwo kin kyauta, kuma alasa na ko ina ma hakan take sun dawo hutun sallah. Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda dama wayashe su ma mata suna da ƙorafin mazan da ba su yi musu kwalliyar sallah sun zauna a gida sun nuna musu ba. Wai dama ashe sun ɗan yi shiru ne kawai su ga iya gudun ruwansu, don haka yanzu ta riga ta tabbata ba su yi musu ɗin ba kuma ba za su yi ɗin ba. Tun da dai gashi yau 7 ga sallar wata juma'ar ta zagayo, shi ya sa ma suka ɓara, suka yi ƙaraji duniya ta ji su, wai sun gaji da kawaici suna shiru abin yana cutarsu. Ko da dai duk da hakan a iya cewa sun ɗan sake yin kawaicin, domin ba su iya tunkarar maza da ƙorafin ba. Sai suka nemi mace ‘yar uwarsu Maryam Ahmad Alin Manzo suka koka mata. Dan a cikinsu wata cewa ta yi ita ma dama tana jin haushin shiru kawai te, don ita nata mai gidan ma ya yi kwalliyar sallar amma wai sai kawai ya fice ya bar gidan abinsa ya tafiyarsa. Bai zauna a gidan ta ga kwalliyar ba kuma bai tafi da ita yawon sallar ba.
Ai wallahi ya ɗauki wanka, amma fa ba da ni aka tafi ba wallahi. Ya zaga garinsa, mu kuma mun hau ɗan sahu mun je cikin gari mun je mun yi ziyara mun dawo. To maman ne mu ce sai mun bi shi? A
Kuma wai ashe nata mai gidan ma fitacce ne wato celebrity. Don haka sai muka tambaye ta to yanzu gashi yau kwanaki 7 an riga an gama sallar yaya kenan.
To babban magana. A an ce da maƙaso ba. Yo wanka a gurin wa'annan celebrity ai dole su yi wankan sallah. A hey, ai wata samarin yanzu ba su fi su ɗaukan wanka ba. Wala an sha wankan sallah. Sai dai mu ce Allah ya maimaita mana.
To, amin dai uwar gida, Allah ya sa dai ya ji kuma tun a babbar sallah mai zuwa ba sai baɗi ba zai fara yi miki taki kwalliyar sallar ta musamman. Ya zauna a gidan ki gani har ki gaji, sannan kuma ya ɗauke ki ya tafi da ke yawon sallar, maimakon tafiyar da yake shi kaɗai ba tare da ke ɗin ba. Domin dai wata cewa ta yi ita ba ta yarda ba, mantiman ta yi wa nata mai gidan sai da ta bi shi. Saboda gudun sharrin yaran ‘yan matan nan na zamani masu ɗan banzan iya yin tsiya.
A mun yi yawo da shi, mun yi yawo da shi saboda kin san akwai 'yan mata yanzu a garin nan. Ga su nan to ina kishin abuna ban bari ya fita shi kaɗai ba. Kar a kalle min kayana.
Yaya mai gidan yayi wankan sallah ko kuma daga jallabiya kawai ya dawo daga idi bai kara ba?
Ya yi wanka, ya yi wankan shadda, siya dudduka sosai, ya yi wanka sosai na ban mamaki. Ya burge ni ƙwarai da gaske. Wankan ya haska shi.
To Ita dai wata nata mai gidan ma wai kwata-kwata bai ma yi wankan sallar ba, haka ya ta zama a gida da ‘yar daƙa-daƙar jallabiyarsa tun ta zuwa sallar asham da tahajjudi. Kuma wai har kashe masa murya ma ta rinƙa yi ko Allah zai sa ta janyo ra'ayinsa. Amma ina tun daga wankan jallabiyar idi bai ƙara yin wani wankan ba.
Eh to ya yi wankan sallah ya je idi ya dawo. Ya tun da ya kwalliya ya saka jallabiya ne ya je dawo. Bai ƙara kwalliya ba saboda daga bai damu da bikin sallah ba. Ki gan shi ya yi dressing yadda kowa yake yi bai damu da shi ba, sai dai ni na haɗa ‘ya'yana mu wuce mu je yawo haka shi ko a jikin shi saboda ba damuwan shi ba ne ba.
To a haka yake ta fita ko kuma a gida ya zauna?
A hakan yake fita kuma ba ruwan shi da damuwan wani yayi shi bai yi ba, sai dai ni abin ya ta damuna shi ba shi a ciki.
Allah sarki uwar gida, ya kamata dai nakin da ma duk sauran masu hakan su gyara. Ko da dai da muka waiwayi ɓangaren mazan wani cewa ya yi wai ai a wasu lokutan ba laifin gulab ba ne laifin batir ne.
Ba wai duk aka zama aka zaɓe kamar da suke korafi wai maza ba sa musu kwalliya, ba haka ba ne, wasu suke jawowa. Kin yi ta bala'i akan ai miki ɗinkin sallah da waye, wani kuɗin kitso da ƙunshi duk ya bayar, amma ba za ki kwalle ba sai lokacin da zaki tafi gidan yan kwanki ko ra'ayinki ya tashi, shi har ya gama uzurin sa ya fita baki kwalle ba, kuma shi mai fita ya nemo ni, kin ga ba zai zauna ya tafi lokacin sa ba. Ya kamata a ce kafin ma ya wannan ke ki riga ki shirya ki ma kwalliyar ma da zai gani ma ki ɗebe maki da ma zai kasa fita da wuri baki ba.
Kai yanzu duk wannan bayanin da kake kana so ka ce kai mata kan ta yi maka ne shi yasa ka zauna a gidan.
To ai dama a to da bata yi wata ta zauna da ni ai ba zan tsaya ni ma in ɓata lokaci na ba. Inda na ganta duk duk da daurin zani na zauna ta yi min abin da na ga ta burge sa ta ji hankali na zauna ma na ɓata lokacin da ban san na ɓata ba. Muna hirar mu ta abin nan muna farin ciki kuma aka kawo mana ziyara muka wannan har na ɓata lokacin.
Anya ku da ka da ka idin ba cire kwalle idin kai ka zauna da ɗaya ƙaramar riga ba.
Ka ce wani kamamman gidan yari me amfanin ɗinkin da aka yi kuma sai in cire daga yawan sai ka ce na zo ko kuwa ai hakan ba za ta sama yiwa ba ka sani.
To wani dai ya ce shi fa zai faɗi gaskiya ‘yar Allah, halin wasu mazan duk hakan suke, don shi ma magana ta gaskiyar yana cikinsu.
Kai kana sa jallabiya ke?
Ina sa jallabiya, a ai ko takara ba zai ga sa jallabiya ba. Shi yasa ni ban damu da wannan ba.
Kuma wai tun ta asham ɗin da itikafin ce ko sabuwa ce ta idi?
A tsohuwa ce ma ta fi shekara 2 nake sa ta kuma.
A hakan kuma kake zama a gida?
Wane mutum? Wane mutum tunda za ta yi sallah ai mai kyau ce. Zan je in munajati da Ubangiji ai mai kyau ce.
Sallah guda fa.
Sallah wannan? Ita fa. Ba ta inda hali aka ce kai sabuwa, in ba hali ka hakura ba a tsawarata ba.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. Amma dai yanzu za mu fara da na babban jakada Ahmad Garzali Yakubu daga shafinmu na Facebook.
To haka ne wasu matan kuwa sun maganta akan mazajensu akan ƙin yi musu kwalliyar sallah tare da ƙin zama a gida, na haka sun ce sun gaji da yin kawaici. Shin kuna ganin waɗanda ba su yi ɗin ba za su yi musu a nan gaba ko kuwa dai sai dai da babbar sallah idan Allah ya kai mu? Wannan faruwa ne da Baba Suda ya kwanto mazaje a wannan rana, amma dai Sunusi Sandali ya ci rabe cafke ya ce kamar yadda mu maza muke so matan mu su yi mana kwalliya mu ji daɗi idan mun gani, su ma matan haka suke so mu mazan mu musu kwalliyar su ma su gani su ji daɗi, musamman ma idan mun yi kwalliyar mu daure mu zauna a gida mu yi hira da su. Mata suna haƙuri kuma suna ƙoƙari. Mijin mai shagwaba yake cewa kai ina wankan sallah, ai wankan sallah ba na zaman gida ba ne, a dai ta gani sabida sai ta riga kowa gani, ka kuwa ai ita ce ƙarshe, sai kuma a fito a nuna mutanen gari. Abba Muhammad bai Musa bai ce to Allah kai babbar sallar, yayin da Sani Adamu kawo yake cewa to Baba Suda waɗannan maza ba su kyauta ba, domin yadda kake so ka ganta ta yi kwalliya ita ma haka take so ta ganka kayi, amma gaskiya wanda bai yi ba ba shi da niyyar yi ko a nan gaba, sai dai su jira zuwa babbar sallah idan da rabo. Haruna Hassan Babilo nake cewa gaskiya ko yanzu akwai buƙatar kowane mai gida ya caɓa kwalliya ya zauna a gida, domin su ma matan Aure su huce haushinsu, wace ba a yi mata ba kuma ta yi haƙuri a babbar sallah. Yayin da Abdullahi Ilyasu Tsamawa ya ce, Baba Suda, tunda sun fito sun nuna ɓacin ransu a fili, sai magidanta su duba kokensu su musu da babbar sallah tare da zaman gidan. Yayin da Muhammad Mubarak Abdullahi Madina yake cewa, insha Allahu Rabbi nan gaba za mu caɓa ado mu zauna a gida har sun gaji da ganinmu. Mustapha Sufiyanu ga yake cewa, Baba Suda, magana ta gaskiya rashin daraja da rashin kishin matarka ne kai ki mata kwalliyar sallah, saboda suna buƙatar a yi musu ado a tashi lafiya. Abdullahi Mai Chelsea Malumfashi ya ce gaskiya ne Baba Suda, ai dole su faɗa haka domin wasu daga cikin mazajen suna tashi wato su kwankwasa wanka ne na kecere ne su kuma fita domin zuwa zumunci ko kuma zance, amma in sun yi ba sa zama a gida. Hassan Dauda Ahmad, ga saƙonka kake cewa kwalliyar sallah ai ta yara ce, inda ka je masallaci da kwalliya ai magana ta ƙare, ba sai ka sake wata ba bayan ta idi. Baita Abakar Dotsa, da saƙon ka zamu kankare kake cewa Baba Suda kenan, to banda abinka ana kaiwa yake ta kaya, Allah dai ya samu dace. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyin masu sauraro suka kada akan wannan maudu'i ko kuma ruwa da Baba Suda ya kwantowa 'yan uwa maza a wannan rana. Gare ka Abdullahi Soron Ɗinki.
To madalla da aikin mai dala, kuma da yake yau take Juma'ar mako ɗaya bayan sallah ƙaramar, sai limamai irin su Malam Ibrahim Abubakar ɗan Tofa na Masjidil Quba da ke Tukuntawa suka yi huɗubar gargaɗin karfa a ga azumin ya wuce ungulu ta koma gidanta na tsamiya.
Ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan Ramadan ya tafi, Ubangijin Ramadan shine Ubangijin sauran watannin nan guda 12 da muke da shi. Akwai azumi siti Shawwal. Siti Shawwal ɗin nan idan mutum ya riga ya yi su, kamar misalin yana azumta zamanin su da bayan Ramadan. In mutum bai wannan ba kuma ga kowane Litinin da Alhamis. Manzo Allah ya ce ranaku ne da ake karɓar ayyuka, yake so a karɓi aikinsa ciki. Sannan bayan wannan akwai wata kwanuka guda uku a kowane wata. Idan da hali a yi su a yamil biri 13, 14, 15, in kuma samu ba samu ba dai a yi shi dai a cikin wannan. Sannan kuma masu tsayawa dare da ba a yi, ai kowane dare Annabi ya gaya mana idan ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe ya zo, Allah da kansa yake yi kuwa wane ne zai kira ni an sa masa, waye zai roƙe shi in biya masa buƙatarsa, waye ne zai gafara ta. Amma to wannan za ka ga cewa ba watan azumi ne muke da wannan gara ɓasa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, dukkan lokacin mu ne mu bauta masa zamu.
To daga masallacin na Juma'a sai kuma kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma dakarun Hizba ne suka yi wani kwantan ɓauna za su kama wani da motar barasa ya yi lakura cikinta. Ashe ba su sani ba mai haka haka ne, kuma suna kama shi ta ƙugu sai gashi ya yi musu haka haka.
Wallahi haka haka wallahi.
Aka yi mai haka haka?
Eh wallahi haka wallahi.
Ya me ya faru?
Haka.
Ya aka gaya min me ya faru?
Ungo aka yawwa. Ungo aka wallahi. Eh wallahi.
Wace irin mota ce?
Aka eh.
Hmm?
Aka.
Wai misali, kwalba nawa ka sha?
A kai kai.
Wai motar ta mecece aka same ka?
Ungo aka yawwa eh.
To haka dai mu ma ya te mana haka hakan, kuma da yake an yi zargin masu motar sun ɗauko shi ne ya nuna musu hanya da kuma suka ga ‘'yan Hizbar sun cin musu suka arce, sai muka ci gaba da tambayarsa.
To nawa suka baka?
A'a kai. Ungo aka yawwa wallahi.
Wai kuɗin gadin nawa suka baka?
A'a ungo aka ungo aka.
Ina za ka nuna musu to?
Eh?
Ya sunansu?
Allah.
Ka duba Juma'a fa, huɗuban masallaci ake.
Eh Wallahi wallahi.
Yau fa Juma'a.
A'a kai. Ungo aka ungo aka eh.
Au sun baka abinci da kuɗi kenan.
A ungo aka haka.
Ba ku dai kuwa sha kai taimako.
Wallahi Allah wallahi. Ungo aka wallahi.
Kai to mu ma mun ji haka hakan, domin dai daga mu har ‘'yan Hizbar duk mun gaji da haka hakan. Shi ya sa su ma suka haɗa shi da motar barasar gaba ɗaya suka kai wa kotu, ta yi nata binciken ta yanke hukunci tun da dai ita ce kat. Mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Bidiyon wata matar aure da take ta tiƙa rawa da gyagijewa don murnar ziyarar da uwar mijinta ta kawo mata na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Bidiyon wannan matar ya yaɗu a shafukan sada zumunta, musamman ma TikTok, inda aka ganta tana ta rawa a cikin bidiyon saboda murnar surukarta ta kawo mata ziyara da zummar za ta yi kwanaki 2 a gidan nata. A cikin bidiyon an gano matashiyar tana taka rawa jim kaɗan bayan isowar surukar tata, wacce ta kawo mata ziyara. Su duka biyun kuma sun runguma juna, wanda hakan ne yake nuna shakuwar da ke tsakanin matar da uwan mijin nata. Wannan bidiyo yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ina ma ni na samu uwar miji kamar wannan, aida na ji daɗi, amma abin dai ma sha Allahu. Wasu kuma suna cewa daɗin mata za su haɗu su zama kamar wannan, ai da an samu zaman lafiya. Amma a ce kullum faɗa tsakanin sirika da uwar miji, ai abin babu daɗi. Gashi dai wannan yanda suka nuna suna ƙaunar junansu. Labarinmu na gaba shine bidiyon wani saurayi da ya yi ƙarfin hali ya karɓi namban wata budurwa a cikin taro. Wannan saurayin ya zama abin mamaki, inda shi ma bidiyon shi yake ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban. Hakan ya faru ne bayan an ga yaron ya nemi lambar wayar yarinyan a bainar jama'a, inda yaron ke zaune kusa da yarinya, can kuma aka ga ya ɗauko wayan shi ya bata alamar da yana buƙatar lambar wayanta, ita kuma ba tare da gwasale shi ba ta karɓi wayar. Ta sa mai namba sannan ta maida mai wayan a yadda mutane ba za su gane ba, amma sai dai al'ummar da ke wurin sun fahimci abin da ke faruwa. Sai kuma suka ji kawai an fara ihu da tafi, wato dai sun yi farin cikin abin da ya faru. Wannan labari shi ma yana ta yawo a jaridu da shafuka, mutane na tofa albarkacin bakinsa a kai suna cewa Allah sarki soyayya, gashi dai kowa hankalin shi na can wurin taro, amma su har sun fahimci juna, to Allah ya sa a ƙulla alkhairi. Wasu kuma suna cewa a lallai an ce ba a budurwa ranar sallah, wato kai kayi, to Allah ya sa har bayan sallah ma abin ya ɗore. Labarinmu na ƙarshe kuma shine hotunan wani malamin makaranta mai mata huɗu da ya tara dandazon iyalinsa kuma suka yi hoton sallah ya sa a shafinsa na Facebook, wanda mutane kuma suka ɗauka su ma suke ta yaɗawa saboda yawan ahalin da mutumin ke da shi. Wannan malamin ko kuma lecturer ya yada hotunan ahalin nasa ne a lokacin da yake murnar karamar sallah na wannan shekarar. Mutumin mai mata uku a shekarar da ta gabata ya auri matarsa ta huɗu. Yana da kuma akalla 'ya'ya 26 a lokacin da ya yada hotuna a shafinsa na Facebook. Shi ma dai hoton wannan mutumin mai suna Muhammad Sulaiman, wanda aka fi sani da Baba Lawal, wanda malami ne a Umar bin Khattab College of Education da ke Tudun Nufawa a jihar Kaduna, ya yaɗu a shafuka daban-daban da jaridu. Mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa gaskiya iyali daɗi gare shi, yanzu duk wannan nashi ne gaba ɗaya, ga mata huɗu reras, ga 'ya'ya maza da mata, Allah ya musu albarka. Wasu kuma suna cewa abun gwan sha'awa, daga gani matan nan suna da haɗin kai tun daga sunan gaba ɗaya ma kaya iri ɗaya suka sa, Allah ya ƙara haɗa kansu. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi.